بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani a wannan tasha, kamar yadda muke faɗa, za su kira mu a lokutan da muka ba da, a lambar da muka ba da. Wai masu sauraron mu, masu mu suka ce wai 'yan Nijar 'yan gatan akarami. Eh, haka ne, 'yan Nijar tabbas 'yan gatana ne, kuma ni ma ɗan gatansu ne. Wato ita zuciya tana ɗamfaruwa ne ga wanda ya fi kyautata mata. Wannan ƙa'ida haka take. 'Yan Nijar na farko 'yan uwana ne ta ɓangarori guda uku. Na farko, 'yan uwana ne na addinin Musulunci. Na biyu, 'yan uwana ne na ɗan adam, wanda ko ba musulmai ba ne, su mutane ne, ni ma mutum ne, to mun haɗa dangantaka. Na uku, 'yan uwana ne na makwabta. Duk wanda ya san jihar Katsina da Nijar, an san makwabta ne. Ni ba Katsini ne, kuma makwabta na ne. Saboda haka nan gaba ma mu san abin da zai faru ba. Allah shi datar da mu. In Allah yarda, bi iznillahi rabbi, muna sa ran yawon sallan da za mu yi bana, za mu yi shi ne a ƙasar Nijar. Yawon sallan mu da za mu ba mu yi shi ne a Nijar, a Niyami, insha Allahu rabbi, kamar yadda muka saba kai ziyara. Wannan karan ma akwai wanda suka gayyata na musamman, kuma in Allah da za mu karɓa musu wannan gayyata a insha Allahu rabbi. Ba dai mu faɗi ga lokaci ba, amma mun san insha Allahu bayan sallah da kwana 2 ko 3, in Allah da za mu jira a ƙasar ya mai, in Allah yadda. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya mana albarka ya kuma kawo mu lafiya. Kamar yadda muka saba, za mu sa lambobin Nijar wannan wanda kuke gani. Idan muka je, duk wanda yake da buƙatar wani abu zai iya tuntuɓar mu a waɗannan lambobi na Nijar, wanda yake Cote d'Ivoire, wanda yake Libya, wanda yake Ghana, wanda yake Togo, duk za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi. Ku kuma 'yan Najeriya, wannan lambar tamu da muke amfani da ta WhatsApp, za ku ci gaba da neman mu da ita. Allah shi datar da mu, Allah ya mana albarka, Allah ya sa kuma mu ci gaba da shagulgulan sallah lafiya.